Masu kallon tashar talabijin ta Muhasa a mita 170 manhajar Star Times da kuma gidan rediyon Muhasa mita 92.3 a zangon FM da Hausa muke magana. Barkanmu da wannan lokaci a ko'ina kuke jin mu kuke sauraron mu a faɗin duniya. Kuna da tare da shirin Ina Muka Dosa, shirin da kan tattara masu fashin baki da nazari da kuma yin sharhi akan al'amuran yau da kullum da suka shafi al'amuran wannan ƙasa tamu Najeriya da ma sauran sassan duniya, domin tabbatar da cewa kun samu cikakken bayani sahihi game da al'amuran da ke faruwa a kewayenku da kuma waɗansu ƙasashe da ke hulɗa da ƙasarku ko da jiharku ko ma da ƙananan hukumomin da kuke rayuwa. Wannan shiri dai na zuwa muku ne a kowane lokaci, wato Litinin, Laraba da kuma Juma'a, ko maimaita su kowanne kashe gari, domin tabbatar da cewa al'umma sun samu cikakken bayani na al'amuran da ke faruwa a wannan ƙasa tamu da kuma a sauran sassan duniya kamar yadda nake faɗa. Kuma kamar yadda aka saba a wannan lokaci a wannan rana ta Laraba wadda ta kasance 7 ga watan Mayu na shekarar 2025 kuma 9 ga watan Zulƙada na shekara ta 1446 bayan hijirar manzo daga Makka zuwa Madina. A ni Halliru Gwangwazo nake jagorantar gabatar da shirin, kuma kamar yadda aka saba ɗaki ya cika makil da waɗanda suka saba ba da gudunmawa kuma waɗanda kuka saba ganin fuskokinsu kuke jin muryoyinsu a cikin wannan shiri na Ina Muka Dosa. Bari mu fara da hannun dama mai nisa, mu fara gabatar da matashi na matasa kuma mai tashi kamar yadda ake masa kirari, wato Muhammad Awwal Suleiman. Ka sauko?
Ana sauko.
A ainihi har yanzu a sama nake garin.
To baba da dattawan da assalamu alaikum.
Amin, da kuma masu kallo da sauraro.
Masu kallon Ina Muka Dosa, barkamu da yamma.
Masha Allah.
Da sauraro.
Gaskiya ne.
Hamisu ya ce ban hada da masu sauraro, riƙa hadawa kallo da sauraro.
Tunda abu ne da ake kai tsaye a tashar talabijin da rediyo. A ahalan wasalan Hamisu Isa Sharifai shine a dama ta kurkusa. Dan jarida, dan gwagwarmaya, mai son kare muradun harshen Hausa, kuma tsohon ma'aikacin lafiya. Duk ya riga ya haɗa waɗannan abubuwa, kuma mai sharhi da fashin baki.
To masu kallo da sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a wannan rana ta Laraba. Malam Halliru, Allah kuma ya ba mu iko da sa'a a wannan ƙoƙari da muke yi.
To daga gefe na na hagu, ba don saboda a hagun yake ba, saboda a nan ya zauna, wato Malam Bello Sani Galadanci, mai gabatar da tararruka, wato MC kenan, a muhimman tararruka na jihar Kano da suka shafi gwamnati da masarauta da manyan tarukan ci gaban wannan jiha, tsohon daraktan yaɗa labarai na jihar Kano, manajan farko na sashen labaru da al'amuran yau da kullum na tashar talabijin ta CTV wadda aka sauya suna ARTV daga baya, dan gwagwarmaya. Allah ya ƙara lafiya, Malam Bello Sani.
Amma Sidi, ni dai ina daɗa jinjinawa, ni da Awal ƙanina ina daɗa jinjinawa Halliru Adamu Gwangwazo. Wannan juyin mulki da yawa kanwata ne masa maraba. Saboda kullum an Halliru ya shigo, me sunan taken 7 Up? The difference.
Kanwata ka san hidima ce ce mata yawa. Kanwata hidima ce ce mata yawa. Da haka tunda ta san yayanta koyaushe ina zaune on stand by, da zarar ta samu wani shu'uni wanda ya ɗauke ta ko harkar zumunci, ka san mata da zumunci da kuma al'amuran kula da iyali da sauransu.
To an gama zumunci a riƙa taho maka da tsarabar zumunci.
Zan baka labari.
Abin sirri ne kowa ji.
Ai na sani.
Yawa, yawa, zan ba Alhaji Bello labari.
Ai ninke shi ake bai bai.
To masu sauraro da masu sauraron mu da kallon mu, a kun ji waɗannan zaratan da za mu gabatar da wannan shiri tare da su. Kuma akwai al'amari mai muhimmancin gaske da ke gabanmu a wannan yammaci, al'amarin da ya shafi samar da ruwa tsaftatacce wadatacce ga al'ummar jihar Kano. Wannan al'amari babban al'amari ne da kusan kowane lokaci yana kunno kai, musamman idan bazara te bazara, zafi ya zafi, rijiyoyi suka kafe, al'amuran hanyoyin ruwa duk suka ja baya. Da waɗansu unguwanni a Kano har addu'a suke damuna ce ta sauka. Unguwanni irin su Gayawa, irin su Tudun Murtala Kuwait, irin su Bacirawa, irin su Rijiyar Lemo, irin su unguwar Daɓai, ga su nan dai ko ina jira suke kawai damuna ta yi, saboda indararan su ta aiki ta saukan musu da ruwa a gidaje, su sha, su yi wanka, su yi wanki, su yi girki, su yi sauran bukatu na yau da kullum. Amma da zarar damuna ta tafi, Har ƙofar ruwan ma wani lokaci kaga dai sunanta ƙofar ruwa, nan ma wurare ne da suke ta fama da zancen rashin ruwa ko karancinsa.
Na ce a ƙofar gari.
An tattauna wannan al'amari a wannan shiri na Ina Muka Dosa ba sau ɗaya ba sau biyu ba, kuma Har ma an yi yunkurin jin ta bakin jama'a da masana da mahukunta masu ruwa da tsaki akan wani al'amari. Amma to na ga ana ta ɗago min hannu daga ɗakin tafiyar da wannan shiri. Yanzu za mu fara yin duba ne da wannan ƙarancin ruwa, tunda abu ne da ya shafi kowa. Ɗaya ne wanda zaka ji bai gaya maka labarin rashin ruwa a yankinsu ba, ko dai yana sayan jarkar ruwa naira 120 ko da 50, wani wurin har da 180, wani wurin kuma sai an yi
doguwar wani wurin guda uku ma 500.
To sannan wani wurin kuma sai an yi doguwar tafiya ta kilomita 2 zuwa 3, mata sun je sun taro masu sai da ruwa, 'yan garuwa. Yara da safe ba su da sukunin shirya da wuri su karya su tafi makaranta kafin a fara tare 'yan makara.
An ɗebo
Saboda me? Saboda sun tafi neman ruwan da za a yi wanka, a yi wanki, a yi abubuwa na girke-girke. Bari mu fara da matashi na matasa, saboda ya ɗauki muhimmin, ya nuna wato shauƙi akan wani al'amari, har sai da ya bazama wakilai suka fita suka shiga gari, suka kuma jiyo mana wani irin yanayi ake ciki a zahirance game da wannan ƙarancin ruwa. Malam Awal, yi mana shimfiɗa.
Baba da masu kallon shirin Ina Muka Dosa a karo na biyu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alaikum salam.
Kamar yadda kai shimfiɗa, akwai ranar da aka gabatar da wannan shiri na farko, ina hanya zan tafi Dutse, wadda na saurari shirin kai tsaye da yadda mutane suka riƙa shigowa suna bayani. Bayan wannan an samu kiraye-kiraye da saƙonni na karta kwana. Waɗansu saƙonnin ma har sun kwana ba mu karanta ba. Halin da ake ciki a jihar Kano, kamar yadda kake cewa akwai unguwanni, sai ka manta da hadda ƙaramar hukumar da ke da masaukin baƙi na wannan tasha, Tarauni.
Tarauni kenan.
Akwai ɓangaren da a Tarauni kwata-kwata ba a maganar ruwa. Maganar da ake yi yanzu, in aka gina gida, in ma ka je neman gida, ba ma za ka tambaya da ruwa ko ba ruwa ba. A'a, kawai abin da kake shiri shine ina ne ake samun ruwa kurkusa inda zan samu wanda zai riƙa kawo min. Wallahi baba, akwai wani gida miliyan 1.2 miliyan a shekara, amma babu ruwa a gida.
Na haya.
Na haya, miliyan 1.2 da naira 200,000 ake biya.
ake biya a zauna.
Ni ina ganin idan ka taso da wanda ya mutu Eh, in ka taso da wanda ya mutu shekara 5 baya, ka ce masa za a yi haka, ba zai yadda ba.
Kowane wata 100,000 kenan.
To bayan nan akwai unguwanni ɓangaren 'Yan Kaba, ɓangaren Dakata. Daga cikin rahotanni, kamar yadda ka ce an baza wakilai, akwai wuraren da idan aka hango mai ruwa binsa ake a guje, ana ɗaukar jarka, kowa ya samu ya ɗau jarka ɗaya kai gidansa.
Wato ya yi bukin, ya riƙe.
Ya ma ɗauki guda ɗayan ma dai
Da kansa in yana da ƙarfin ɗauka kenan.
Wasu ake.
Wa wasu ake in yana da ƙarfi, kar a yi bashi.
Don ka a yi bashi.
In irinmu ne, sai dai mu nemo ɗan da ko ya ɗaukan mana.
To kaga maganar da ake ita ce, yau in aka yi maganar ruwa a jihar Kano, kusan aya ce maka jihar Kano babu ruwa. Duk wurin da aka ce babu ruwa, kaga ƙazanta za ta yawaita. Daga inda aka samu ƙazanta sai mai biyo baya?
Sai
cututtuka.
Sau da haka ba za ka raba jihar Kano da fargaba da barazana, ba wa fargaba ba, barazanar samuwar cututtuka sakamakon wannan rashin ruwan ba. Shi yasa abin da mahukunta suka kasa ganewa shine idan an yi ruwan sama, irin an yi ruwa mai ƙarfin nan, to saboda wannan rintsi da ake ratsowa na rashin ruwa, duk dama kwatami da sauran abubuwa a cike suke da ƙazanta. Wasu abubuwan ma ba za ka so ka faɗe su ba, za su biyo kwararo su fito ga mutane sun harbu da cututtuka. Shi yasa unguwannin da suke kan manya-manyan kwalbatoci, sai ka ga su ma da an yi ruwa me yake faruwa da su? Sai ga sun shiga halin haula'i na rashin lafiya. To a halin da ake ciki, akwai unguwanni da suke kan hanyar ruwa, unguwanni da suke bayan gari ba cikin gari ba, inda ake zaton ya kamata a ce akwai ruwa.
Ruwan ya zo gare su.
kamar Ɗaurayi, kamar Gaida, da abin da ya shafi nan yankin ka taho nan bayan Na'ibawa ta bypass.
Wajen Wailari kenan.
Wailari. To nan ma sai ka yi sa'a, idan wani pipe ɗin ya fashe sai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kamar yadda ka bayyana, mun tattauna da ɗaya daga cikin shugabanni a ɓangaren samar da ruwan sha, wanda ina sa ran insha Allah zuwa anjima za ka ba da dama a sanya Rahotonsa ko bayanansa dangane da halin da ake ciki.
Mana rahoton.
Wallahi ina gaya maka baba, akwai maganganun da ya yi wanda wallahi sai da suka sani hawaye.
Game da harkar ruwa.
Game da harkar ruwa, tunda ya bayyana cewa tun 1300, a 1934 da 35, 1935 kenan, akwai abubuwan da aka shirya wa Kano na harkar ruwa. Amma ya ce wallahi yanzu duk wanda zai gaya maka magana akan wai ana aiki ko wani abu, ya ce kawai ka saurare shi, a cikin gwamnatin fa yake. Amma ya kai wasu shekaru wanda ya zama dattijo.
Ba zai iya ɓoye al'amari ba.
Ba zai ƙarya ba. Ko ba gaskiya ba? Ya bayyana cewa ana nan an sace famfunan, an tone pipe ɗin, an yanke wayarin ɗin. Saboda haka ina za ka ce kana sa ran za a zo a samu ruwa? Da haka kenan duk wanda zai hau da ruwa ya ce maka zan samar da ruwan sha, sai dai ka kalle shi ka saurare shi. Kila bai san halin da ake ciki dangane da ruwan ba. Wanda ya san halin da ake ciki dangane da ruwan ya ce duk abin da za ka yi a jihar Kano a yanzu ba lallai ka iya samar da kaso 60 cikin 100 na ruwan da ake buƙata a jihar Kano ba. Kaga wannan magana ce wadda babu siyasa a ciki. To kullum akwai magana da Alhaji Abdulkarim ya yi kwanakin baya, ina gana akan maganar lantarki ne, yake cewa kana da mutum kamar Dangote, kana da mutum kamar BUA a jihar ka, 'ya'yan jihar ka ne. Idan ma ka ce su zo su yi na kuɗi, yau yanzu kake faɗa jarka guda uku ₦500.
500.
A gidanka idan kun kai ku biyar, wannan jarka ukun ta ishe ku wanka?
Ta isa ba.
Ta isa a yi wanki?
Ga girki.
Ga girki.
Ga sha.
Ga sha. Sannan shin ruwan da za ka sha ɗin ya tsaftarsa take? A wannan wurin da muke zaune akwai shiri da za a saka ranar Asabar, a ranar Juma'a da daddare, da muka tattauna da wani masani dangane da ruwa a nan jihar Kano. Ya ce akwai unguwannin da sun je sun bincika ruwan da ake samu a borehole ɗin cikin anguwa akwai heavy metal. Heavy metal ɗin nan kuma wasu sinadarai ne da suke kamar ƙarafa ne, ba ƙarafa wannan da ƙarfe da ake gani ba, da ake samu a cikin ruwa.
Ta mace watakila take.
Wanda ke samu jawo ciwon zuciya da ciwon koda.
Koda.
Koda Da shauransu.
Subhanallah.
To wannan fa shine gaskiyar halin da ake ciki a jihar Kano dangane da abin da ya shafi ruwa.
To Awal, bari mu zo ga Malam Sharifai, Hamisu Sharifai, halan wasu halan. Kai dan cikin garin Kano ne, dan unguwar Sharifai, amma yanzu mazaunin wajen garin Kano ne, kana can hanyar Gwarzo.
Ina nan bayan Bayero.
Yau bayan Bayero University. Yau bakin bulo za a ce ko jan bulo.
Jan bulo.
To duk wuraren guda biyu kana da masaniyar ya suke ciki game da ruwa, saboda Sharifai ko baka shiga ba, in wani abu ya faru, wani dattijo ya rasu, za a haɗa a zauren tudu, za a wani ɗaurin aure na yan uwa, dole za ka je, kana ɗaya daga cikin dattawan wannan yanki.
Gaskiya ne.
To ya za ka kwatanta inda kake zaune da inda asalinka yake game da al'amarin ruwa?
To, Wallahi to sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mu yanzu kaga kamar mu nan Jan Bulo da ike area ce, kamar yadda a cikin wancan shirin ai na faɗa. Ita Kano ka san irin yanayin nan ne da ita da ake cirewa basement complex. Wato akan dutse muke, inda in ka tashi haƙa rijiya ta borehole, to duk inda ka kai mita 30, 35 zuwa 40 za ka samu ruwa.
Masha Allah.
Amma banda irin nan area, nan area babu ruwa.
Nan yankin da muke.
Nan yankin da ake nan.
Nan Farm Center.
Nan Tarauni, nan Tarauni akwai matsala ƙwarai da gaske. Wajen is dry, ba a cika samun ruwa sosai ba. Na yi rijiyoyi a nan wajen guda uku, duk kuma ba da ta kai da sauransu. To amma kamar can area da muke wajen Jambulo da abin da ya shafi su Rijiyar Zaki, sunan Rafin Ɗan Nana, wato wajen da ike fadama ce, akan sa'a ana samun ruwa an kai borehole, ba sai ba kamar sauran wurare ba. To in dai ba za ka iya yin borehole ba, to irin wannan matsalar da ake fama da ita ta ruwa, to gaskiya mu a can babu sosai, saboda duk a unguwanni akan samu a yi borehole a nan, a yi a can haka, kuma kusan duk wani mai gida yana ƙoƙari ya yi. Kuma idan ka yi kamar ɗaya, za ka ba kamar mutum huɗu, biyar zuwa 10 ma.
Maƙotanka.
Maƙota, eh. To amma kaga a cikin gari irin wannan ba samuwa yake sosai ba, sai dai a yi ta al'umma. Aka guda ɗaya, za ka zo ka tarar da layi da yara za su taru da bokitoci, ana ta jidalin fafutukar neman ruwa.
Ana kokawa.
Eh. Amma ka san lokacin da muka fara tarewa a Jambulo, wallahi ruwa in ya zo da kasan zai fasa pipe ɗin.
Saboda ƙarfinsa.
Saboda ƙarfinsa, yadda kasan zai fasa pipe haka yake. Amma tun da aka taho 1999 ɗin nan, wallahi shikenan ruwa ya ɗauke.
Daga dawar siyasa jamhuriya ta huɗu.
Har yanzu duk wanda ya ce zai nemi ruwa wai na ba irin ƙoƙarin da ba a ba. Mun zauna da su housing ko abu ya sunan su da Da Water Corporation, sun zo sun duba, sun ba abin da ba a yi ba.
Water Corporation. Water Board.
Ina tabbatar maka abin da yake faruwa kamar dai waɗansu yadda yake faɗa ɗazu a cewa an faffasa pipe, an ciccire, an yi me. To ina zaton irin wannan taɓargazar aka yi mutane sabotage.
An yi zagon ƙasa kenan.
Aka yi wa mutane zagon ƙasa, aka lalata tsarin. To kuma ita gwamnati Mun sani ba. Manya-manyan pipes da aka kawo aka sassa, kaga su ba za su shigo cikin unguwanni ba. Ƙanƙanana ne za su zo su water board za su zo su kuma su haɗa nasu su kawo. To wannan dai abin in gaya maka, tun da wajen 1999 ɗin nan har yanzu nake maka zance ba mu sake samun ruwa na water board ba. Sai dai mutum ya dogara da borehole. To alhamdulillah, mu dai nan ana samu. To amma kaga kamar nan din, shi yasa can wajen mu gaskiya masu kurar ruwan nan ba su da yawa sosai.
Ba sa Kasuwa.
Ba su da yawa sosai, ba kamar yadda na gani ana yi a cikin gari ba, ko kuma irin wannan unguwar, ko kuma unguwannin waje.
To yankin ku fa, Sharifai, Zage, Zango, Ƙofar Dukawa.
Shine nake nuna maka nan, sai dai a taru a yi rijiyoyi na al'umma wanda za ka zo ka tarar Kware, su Dukawa, su Ciromawa, su Zage, Zango, Ɗorayi da sauransu.
Ko kuma wani attajiri ya yi. Ɗorayi.
To haka za ka zo Ceɗi, Yola, duk haka za ka zo ka tarar da masu kura, wannan mai ɗaukar guda 10 ɗin nan, zungurere nan doguwa.
Ceɗi, Yola.
To haka za ka gansu sun yi sun gaji, ko a ta rigima kamar yadda Alhaji Awali yake faɗa, ka ga ana kokawa akan mai ruwa ya zo da Allah dan Annabi ya taimaka ba sai fa za a yi.
Malam Bello Sani Galadanci, gwamnatoci da dama sun sha zuwa a lokacin zaɓe su ce idan kuka zaɓe mu, al'amarin ruwa an wuce wurin, ya zama tarihi. Idan ban manta ba, a Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ya yi gwamnan jihar Kano, kuma injiniyan ruwa ne. Shi kansa gwamnan yanzu, Injiniya Abba Kabir Yusuf, PA ɗin Injiniya Rabi'u Musa Kwankwaso ne, kuma a aikin ruwa a Reka a nan Allah ya haɗa su har suka zauna tare, har Allah ya sa yanzu ya zama gwamna. Kaga duk suna da nasaba da yadda za a samar da ruwa isasshe, wadatacce, mai tsafta a Kano. Malam Ibrahim Shekarau ya zo da kishi da kumajin cewa daga gwamnatinsa ba za a sake samun ƙarancin ruwa ko rashin ruwa a Kano ba. Da haka matatun ruwa ta Tamburawa ta shiga taswirar duniya a wannan lokaci, musamman furucin da ya cewa zai wa harkar ruwa ɗiban karan mahaukaciya. Ya tafi ya bari Ganduje shekara 8, shi ma ba za a ce bai taɓuka wani abu akan ruwa ba. To ya aka har yanzu babu ruwa a Kano?
To, Alhaji Haliru, idan baka manta ba, shiri da muka yi na ga rana ita ne Laraba wancan, akwai waɗansu bayan Allah a ƙarshen shirin sun ba da gudunmuwa. Akwai wani Abdullahi da Gwammaja, tsohon manaja ne a Water Board Koreka, shi ne na ƙarshe. Kafin shi kuma akwai wani wanda kamar ogansa ne, ya faɗi gaskiya, ya ce maganar ruwa a Kano ana so ya inganta, sai dai gwamnati ta ci gaba da propaganda ɗinta, amma abin da yake nuna shi ne a zahiri a ƙasa abin da yake yiwuwa, ko nawa za a kashe maƙudan kuɗi, wannan gwamnati ta zo ta ba waccan, waccan ta karɓa ta ba waccan. Ce magana ita ce a wurare da yawa yawan gaske ciki da wajen Kano, musamman dai cikin ƙwaryar Kano ɗin nan ai ake magana. Ya ce to wayarin, wato bututai da aka shimfiɗa tun damanin Sarki Alhaji, tun Turawa, kaga ana magana shekara 80 ko ba wani abu koma da wani abu. To mafi yawancin wurare waɗannan bututai sun riɓe. Ki gwamnati komai ƙoƙarinki, ko nawa za ki kashe sababbin injina, sababbin rijiyoyi, sababbin fasahohi na zamani na a samu ruwa, nawa ne za ka kashe a alaman? Ya ce ba wani ruwa da za a samu sai ka je ka gyara wancan batu.
To amma Bello, Yawa, wai da saboda rahotanninmu sun kimtsa, wai sai in an jima mun dawo sai mu ƙyale ka ka dora daga talikin da ka fara.
Ban sauka ba tukuna. To sun kusa
Tunda yanzu shi mai girma Khalifa, wato mai kula da ɗakin tabbatar da wannan shiri yana tafiya ga jama'a kai tsaye a talabijin, ya tabbatar da cewa ɗaya daga cikin rahotanninmu ya kimtsa, kuma yanzu za a sake shi domin masu kallo da sauraro su ji daga bakin waɗanda abin ya fi shafa kai tsaye.
To ya yi kyau.
Bari mu koma gare su.
Ruwan sha na da matuƙar mahimmanci ga rayuwar ɗan adam, sai dai a cikin 'yan shekarun nan jihar Kano birni da kewaye na fuskantar wannan babban matsala ta rashin ruwa, musamman ma a yankunan da ke fama da cunkoson ƙarancin kayan more rayuwa. Sai dai a zantawar mu da wasu daga cikin al'ummar unguwannin Ɗorayi, da Gaida da Sabon Titi da kuma unguwar 'Yan Kusa sun bayyana cewa wannan rashin ruwa na da matukar kawo cikas ga harkokin karatun yaransu, inda kuma suke alakanta hakan da rashin samun wadatacciyar wutar lantarki.
Kai tsaye tawagar Mahasa Rediyo mun kawo ziyara babban unguwa, kuma unguwa mai cike da ɗimbin al'umma, wato unguwar Rimin Keɓe, da ta haɗa da irin unguwannin Tudun Murtala da sauran unguwanni, musamman Gawuna da kuma unguwar Gama. Kai tsaye dai ga yadda unguwar take, kuma ga yadda muka zo muka riska, musamman layin masu sai da ruwa, kurayen ruwa kenan bila adadin, da mutane wanda su ma suke buƙatar ruwa. Ku biyo mu domin ku ga yadda mu tattauna da 'yan unguwar domin mu ji halin da suka tsinci kansu a wannan yanayi na rashin ruwa.
Yanda ake buƙatar ruwa, gaskiya ba a samun ruwa kamar da ya kamata, saboda babu, muna da ƙarancin NEPA a wannan wurin gaskiya.
Ka ɗaya ga na ruwa da na taho da ita, na gaya ma daga nisan inda na samo ta, wallahi za ka yi mamaki. Da kuɗi na ma da ƙyar na roƙe suka sayar da wannan jarka ɗin. Abin da ake sayar da shi naira 40, 50, da ƙyar na bada naira 150 sannan aka sayar mun da shi, na ɗauko a hannun taho da shi saboda
Gaskiya muna cikin matsalar rashin ruwa a Tudun Murtala. Bare ma ran Juma'a ba ma samun ruwa a wannan. Wanda ma inda ba ran Juma'a bane muna samun ruwa. In yaran mu suka tafi nemo ruwa, lokaci sai mun rufe ma gyalen mu je mu samu ruwa.
Da gaske muna fama da matsalar ruwa ƙwarai da gaske. Wani lokacin ma mukan haƙura da sana'a saboda rashin ruwa. Wani lokacin kuma sai ka ga da kuɗin ka ma ka nema ka rasa, kuma sai wani ma lokaci a linka ma kuɗin jarka. In kana sayan sa misali naira 100, sai ka lokacin har 250. Dan ni nan na sayi jarkar ruwa, jarka huɗu 1000, 250 50 a nan unguwar.
A gaskiya muna cikin tashin hankali yanzu haka ma da ka gani, wallahi neman mai ruwa nake. Shine kaga ina leƙa waje nace kuma mu dai mai girma gwamna a taimaka mana. Duk gwamnan da zai hau zai mana kamfen a ilimi, titi, ruwa. To amma mu ba ma ganin ko ɗaya daga ciki. Daga mu har 'ya'yan mu har jikokin mu, kaga mu dai a cikin wahala muke. Wallahi muna cikin wahalar ruwa, mai girma gwamna ya taimaka.
Gaskiya maganar ruwa sai dai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un gaskiya, dan ana dan shan wahalhalu a wajen neman ruwa da samun sa, kuma gashi yayi tsada, dan ana siyan ruwa har yana kaiwa naira 100, wani lokacin har yana dan ɗora ma akan 110 zuwa 120. Wasu lokutan ma kuma in gari ya waye babu ma a cikin unguwar, sai an bar can wajen Tudun Wada ko Tudun Murtala sannan ake zuwa a taho da mai ruwa. An daɗe ana fama da wannan matsalar, don zan iya cewa kamar tun 2003 ma da akwai waɗannan matsalolin. Duk lokaci da ya kama irin wannan lokaci na damuna, na rani amin, ruwa ya ɗan yi nisa ba a samun ruwan sama ana tara, gaskiya ana shan wahalar ruwa.
Gaskiya muna fuskantar matsalar rashin ruwa sakamakon akalla ƙasar yau kimanin wajen shekara guda kenan ma rabon da in ga ruwan famfo a cikin gidana, wanda a baya sakamakon haka muna samun ruwa isasshe yana haurawa, har ma wanka muna yi da shi akan shaya. Amma yanzu magana ta gaskiya, yanzu ruwan famfo babu shi, rijiyoyi sun kafe sakamakon rashin ruwan famfo da babu. Yanzu ana nan ana ta faman ya za a samu ruwa, ya za a samu ruwa, sai an je gurare masu nisa sannan ake iya samun ruwa. To wannan shine abin da yake da akwai, amma gaskiya muna fama, muna da matsalar ruwa da ke yankin namu na tun daga Gadama, Gaida Tsakuwa, Fandanka, Yan Kusa, gashi nan dai duk dai su Zawa Ciki, duk dai yankin dai Kumbotsan dai, gaskiya muna fama da rashin ruwa sosai sosai.
Gaskiya muna fama da rashin ruwa sosai, abin ya ta'azzara. Za ka ga an tashi da safe babu ko da ruwan da za a yi alwala ko tasarrafin gida. Sau da yawa yara lokacin da ya kamata a ce sun tafi makaranta, dole lokacin za a je a nemo ruwa. Wani zubin ma yaran ne za su tafi nemo ruwa, sai zamanto sun tafi makarantar a jigace. Kuma kaga karatu in babu nutsuwa da wannan karatun baya zama. Kuma gaskiya ana wahala sosai saboda matsalar ruwan nan. Kwata-kwata ruwa yana ba da wahala gaskiya a cikin al'amuran nan. Gaba ɗaya matsalar ruwan farawarta bai fi shekara ɗaya da rabi haka ba zuwa biyu. Nan da da ruwa sosai koyaushe a famfo kana kunnawa akwai ruwa. Sai zamanto kuma yana zuwa gurɓatacce, ruwan babu kyau. Daga baya kuma sai ruwan ya dinga janyewa, sai zamanto yanzu babu ruwa gaskiya kwata-kwata. Gashi rani ya ja, rijiyoyi da yawa sun kafe sosai, babu ruwa, muna fama da wahala.
Alhamdulillah ala kulli halin, muna fama da matsalar ruwa a wannan bangare namu.
Daga 'Yan Kusa, Gadama, Gaida, Zawa Ciki, duk dai wannan yankuna namu gashi a ahali dai muna kan hanyar ruwa, amma mun zama koma baya a cikin wannan al'amura. Muna kai kukan mu ga mai kuka, mai girma gwamna, ya taimake mu kamar yadda yake tallafa a shauran al'umma. Mu ma muna roƙon shi arziki, mu ci arzikin wannan demokaradiyya, ya taimake mu kamar yadda yake taimakon al'umma Annabi a matsayin mu na mazaɓarsa ta 'Yan Kusa da Gadama da Gaida. Gaba ɗaya dai wannan yankin muna fama da rashin ruwa.
Idris, 'Yan Kusa a hayin Karauka. Muna fama da matsalolin ruwa. Unguwar musamman yanzu da rani ya nisa, rijiyoyi duk sun ƙafe. Ruwan yana muna shan wahala matuƙa. Yara da safe ana buƙatar za ta makaranta, amma saboda wahala sai an je an ɗebo a nesa kafin a zo a tafi makaranta, sai ga yara suna makara, ba sa zuwa makaranta akan a lokaci. Muna kira gwamnati mai adalci ta ƙoƙarta dole ta taimaka mana, ta kawo mana gudunmawa. Ga mu ga hanyar ruwa, amma kuma ba mu da nisa da hanyar Fanshekara, amma kuma ruwan baya samuwa cikin unguwar nan tamu ta 'Yan Kusa hayin Karauka. Saboda haka muna nema mai girma gwamna da maƙarrabansa da Allah su shigo su agaza mana, a shigo mana da ruwa cikin wannan unguwa tamu. Muna faman, muna cikin wani hali, da Allah a taimaka mana.
Kenan kun kai kimanin shekara nawa ko wata nawa rabon ku da ruwa?
Eh to, ai mu nan unguwar rabon mu da ruwa dai aƙalla mun kai wajen shekara 12 ko ma sama ba mu da ruwa. Muna shi faman shan wahala, saboda haka don Allah a taimaka.
A wannan shekaru 12 ba ku taɓa yin ƙoƙarin sanar da hukumomin da abin ya shafa?
To an yi ƙoƙarin harkar, kin san harkar local government abubuwa ne wanda ke sai a hankali. An yi ƙoƙarin shigar da ƙorafin, to amma dai har yanzu ba Allah bai sa mun dace an samu an zo an yi ba. Mun yi ƙoƙarin kuma, amma Allah bai sa dai an kawo lokacin ƙa'ida abun ba.
To a matsayinka na mai unguwa, me kake alaƙanta hakan da rashin ruwa?
Eh to, rashin ruwa yana kawo mana matsaloli dama, kamar misali, kamar na ce yara za su je makaranta, kin ga ba lokaci, iyayensu suna gida, sai sun je sun ɗebo ruwan a wani gurin kafin su shigo. To haka wannan yana ba mu matsala, kaga ilimi ya sami naƙasu. Saboda haka muke fata da Allah a taimaka mana a wannan gari namu na 'Yan Kusa hayin Karauka, a zo a shi mana aikin ruwa, inda ko ma samu dama mu ma yaran su ringa zuwa makaranta a kan lokaci ko da yaushe. Na gode.
Gaskiya muna fuskantar matsalar rashin ruwa sakamakon babu wuta a unguwar tamu. Wani lokacin sai dai masallacin su za su yi ƙoƙari su siyo mai su kunna inji. To in mai ya ƙare kuma wani lokacin sai ga gashi wuta bata zo ba, mutane suna ta buƙatar ruwa kuma gashi babu ruwa. Gaskiya da rashin wuta sakamakon rijiyoyin mu duk sun ƙaƙƙafe. Shi yasa dole sai mutum sai dai ya sayi ruwa in bai samu ruwan da zai ɗan yi amfani da shi ba.
Muna cikin ƙalubale na harkar ruwa iya gaskiya. A yanzu wahalar da muke ji, za mu ɗauka mu je kuma gari gashi abin babu ƙaruwa. Gaskiya iya gaskiya muna shan wahala, a taimaka mana. Muna samun sa akan ₦500, kuma muna sai da shi ₦100, ₦80, duka dai gashi nan ana sayo abin da ya sauka.
Kura ɗaya kenan?
A jarka ɗaya. Kura kuma abin da muke ɗaukar sa, muna ɗaukar sa 500 zuwa 550, in ta gagare ma har 700 muna ɗauka in an zuba mai kenan. Masu sayan ruwa kuma mun je muna ta baba akan 120, su ce lallai he 100, he 80, duka dai ga yana haka muke fama wannan matsala.
Eh to, muna son gaskiya gwamnati ta taimaka ta zo ta giggina mana wuraren da za a ɗan riƙa samun ruwa sakamakon da ba mu da wuta. A samu a yi ta sola wadda za a ɗan riƙa ɗiban ruwa, mutane su ma su ɗan samu sauƙi.
Da kira-kira ne an daɗe ana yi, ba wani abu da ya canza. Ya sa ma muka haƙura muka al'amarin mu ga Allah, muka ta roƙon Allah kawo mana ɗauki da rahamarsa. Amma dai kira-kira mun yi, mun yi, ba abin da ya canza gaskiya.
Da Allah muka dogara, da wannan sana'a muka dogara. Muna fatan Allah ya kawo mana canjin da ya fi wannan, amma dai yanzu da shi muke fafatawa. To saboda haka muna fatan a kawo mana ɗauki, a taimaka mana, a taimaka mana kada.
To masu kallon mu, kun ga yadda muka zazzagaya unguwanni, musamman tun daga Gama har zuwa Brigade da unguwar Tudun Murtala. Kun ji yadda masu buƙata, musamman wannan magana ta ruwa da shan wahalhalu da ake yi a waɗannan unguwanni, wanda muka tattauna da mutane da dama. Wannan dai yana ɗaya daga cikin kira-kira da al'umma suke na kodayaushe, matsalar ruwa.
To alhamdulillah, rahoton musamman kenan akan yanayin da al'umma suke ciki game da ƙarancin ruwa a ƙwaryar birnin Kano da ma waɗansu yankuna na birnin Kano, kamar yadda wakilanmu zakakurai, wato Nur Hassan Bature da wato Humaira Tijjani Abdulkadir, suka karaɗe waɗansu yankuna na Kano, kama daga unguwannin a Ɗorayi, Gaida, a Gadama, 'Yan Kusa da ke yankin ƙaramar hukumar Kumbotso, da kuma yankunan Tudun Murtala da Gayawa da Tudun Wada da sauran wurare a ƙaramar hukumar Nasarawa, wani ɓangaren kuma ƙaramar hukumar Ungogo. Kun ji Wannan a iya cewa wani ɗan samfur ne na irin baƙar wahala da al'umma suke sha, maza da mata, manya da yara, game da al'amarin ƙarancin ruwa da yadda ake nemo shi, ake farauto shi kamar wani zinare a wannan birni namu na Kano. Duk da cewa a gwamnatoci da dama, kamar da kuka ji daga bakin waɗannan mutane da aka tattauna da su, bayan Allah, koyaushe suka zo suna cewa za mu kawo muku ruwa, za mu samu muku da ilimi, za mu samu muku da lafiya, kamar yadda wata mace ta faɗa. Amma ko da guda ɗaya, su dai a ganin su har yanzu wannan al'amari bai samu ba. Musamman kuma wannan rashin ruwa ya fi ta'azzara lokacin bazara kamar yadda muke yanzu, lokacin da ake shirin saukar damuna. Malam Bello Sani Galadanci, kafin mu tafi ga wannan rahoto, kana magana akan faɗin wani ƙwararre kuma mai ruwa da tsaki akan yadda ake samar da ruwa, cewa ko da nawa za a ƙoƙari a ware domin tabbatar da samar da ruwa a Kano, abun kamar da wuya, a wato ko da kaso 60 cikin 100 na mutanen Kano ba za su samu ruwan da ake buƙata ba.
Matuƙar ba a canja waɗancan bututai da aka yi tun lokacin mulkin Turawa ba.
Eh, tun lokacin Sarkin Kano Alhaji.
To Alhaji Halliru, sannan ka dawo mu Kano, Kano na sani, wato Malam Sharifai, Alhaji Awalu, muna da matsala a jihar nan tamu. Duk gwamnati da za ta zo, Malam Shekaru da kake faɗa, ai kamfanin da ya kira ya wannan bututun matatan ruwan ta Tambura, kun san wani abin sha'awa? Shi ne kamfanin da ya yi aikin Challawa tun Turawa suna nan wajen shekaru 100 ba wani abu yanzu.
Na haka asali
su aka kira su, aka je Ingila aka kirawo su, suka zo suka yi wannan aiki. To kuma saboda kullum siyasar mu gurɓatacciya ce, magana da Hamisu Sharifai yake faɗa, ai ni ganau ne ba jiyau ba, domin lokacin ina zaune a Sokoto Road, sai da ta kai ni wani sa'in zan fito da yamma ma a riƙa faɗa ce, kai wace ku kunna mana injin ruwa? To wallahi ba injin ruwa aka kunna ba, ruwa ne zan ji ko a ni ko a makota, saboda ƙarfinsa yana zuwa. Amma kafin ka ce kwabo ya wannan duk ya zo ya silale. Gwamnati ta gaya wa kanta gaskiya, ba kuma wannan gwamnatin ta yanzu, har ma masu zuwa. Wato Hamisu Sharifai, Kano tana da wata matsala ta fannin siyasa. Saboda ina kishin Auwalu shine gwamna na, shugaban gwamnati, sai wata makanta ta same ni don ina yunkurin kare martaba da manufar jam'iyyar Auwalu, sai in kibira. Yanzu kamar waɗannan bayan Allah, ai kaga dai ba shirin fim ba ne, zuwa aka kawai da tsarsu aka yi, ba wani appointment ba komai. Kuna jin abubuwan da suke faɗa. To muna da waɗansu mutane a Kano waɗanda da sunan ko ra'ayin siyasa ko bayan goyon baya, wannan ni a tunani na ba goyon baya na bari, fancal ne. Alal misali, dubi matsalar 'yan fansho. Alhamdulillah, wannan gwamnatin ta fara maganin abu, amma sai ka ji mutum ya shiga rediyo ha kawai, ko ya zaki ƙungiyar 'yan fansho ko masu ra'ayin cewa da Allah mai girma gwamna a taimaka, waɗansu ba su da lafiya, waɗansu sun tafi lahira. Kai me ya haɗa ka da maganar fansho? Mutane ne suke neman haƙƙinsu. To haka harkar ruwan nan da harkar gyaran asibiti, mutum ba shi da ikon ya zo ya ce dan Allah dan Annabi a je Sanusi ko Shehu Gidado a Bacirawa ko Murtala wanda shine namu na farko, ko kuma ma na Nasarawa ko Aminu Kano. Haka kawai sai ka ji waɗansu 'yan bani na iya su shiga rediyo, ba za su ban mai mulki ya saurari koke-koken talakawansa ba, sai su riƙa shigo da waɗansu ra'ayoyi wanda ba taimakawa al'umma kake ba, shi ma mai mulkin ba taimaka masa kake ba. A nan ina so in ba da shawara, mai girma gwamna da wannan gwamnatin bara sun fito da wani tsari wannan ni na halarta kwana 2 na farfado da tsarin ilimi a jihar Kano. Lokaci ya yi da gwamnatin Kano za ta gabatar da taro na a zo a gani na masana ciki da wajen Kano, in ma har ƙasashen wajen ne a kira su, a zo mu gaya kanmu gaskiya, yaya za a farfado da tsarin samar da ruwa a Kano da ma jihar Kano gaba ɗaya. Saboda duk gwamnatin da ba za ta samar da ruwa ba, Allah na tuba, ai tamkan kamar ba ta nan ne. In ba ruwa ba rayuwa, kamar yadda Bature yake cewa water is life.
Ba ibada, ba abinci, ba tsafta.
ba Ibada, ba abinci. Yanzu ɗazu a shimfiɗa da kake bayarwa Halliru, ai gaskiya ne Sharifai, yara a wani ba za su tafi makaranta ba sai an yi magana sun je sun ji doruwa.
Ba tsafta.
Ga abin da mai anguwa yake faɗa guda.
Gashi mai unguwa yana faɗa. Abin nan fa zahiri ne, ba fa zargi ba ne, ba fa yarfa ba ne.
Gaskiya na 'yan kusa ba.
Gwamnati ta riƙa lura da irin mutanen nan 'Yan bani na iya za su riƙa bambaɗanci a ce ai mai girma gwamna sai ka yi takwar sai in ma 12 zai yi, ai dai mulki Allah ne ke bayarwa. Amma ku bura bayan Allah su riƙa gaya gwamnati koke-kokensu kamar yadda aka zayyana yanzu. Ba ku yi bambaɗanci ba, ku sa ku makantar da mai mulki. Ku riƙa bura ana gaya mai mulki abubuwan da suke addaban mutane. Ba a riƙa shiga rediyo haka kawai ko a sayi lokaci a riƙa faɗa ai wani wani makiyin tafiya ne. Ba wani wanda yake da kishin Kano fiye da wani. Duk ɗan Kano ɗan Kano ne. Ta marigayi sarkin Kano Alhaji Ado Bayero, Allah sa yana tare da Annabi. In yayi baki ana yana abin da ce duk wanne ya shigo mana Kano ko ya da zango a Kano ko ya zo mu'amala a Kano ko ya cinikayya a Kano, to ɗanmu ne. To in muka riƙe wannan manufar cewar duk mun yadda Kanan tamu ce, Alhaji Hamisu, ina ganin gwamnati ta yadda ta shawara masana da duk wanda abin yake da tsaki a ciki, a zauna, Alhaji Halliru, a tara, a tantance, a tantance ina mafita.
Allah ya kai mu wannan lokaci.
Amin.
Allah Awal, na san rahotanni guda biyu ne muke da su. Mun tattauna, mun ga rahoto wanda ya tattauna da waɗanda abin ya shafa kai tsaye, wanda suke fama da bakar wahala game da ƙarancin ruwa a Kano. To, ɗaya daga cikin masu ruwa da tsaki wanda kuma a iya cewa tun tale-tale yake da ruwa da tsaki, Injiniya Kiru, ya yi manajan darakta na kamfanin Reka wanda gwamnatin jihar Kano ce ta kirkiro shi tun lokacin mulkin soja, lokacin marigayi Audu Bako, kuma kamfani da ya shura ba a Kano kawai ba, har a jihohin kudu. Don ba zan taɓa manta ba, lokacin gwamnatin Professor Ambrose Alli a jamhuriya ta biyu, an kira Reka ta je ta gina katafaren madatsar ruwa a jihar tsohuwar jihar Bendel, wadda ita ce yanzu jihar Edo da jihar Delta ta yanzu.
Ai ina jin har a Ghana ma.
To, har a Ghana, a ƙasar waje an je, Reka ta je ta shahara. A fitattun jama'a irin su marigayi Injiniya Magaji, irin su Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso, duk sun yi aiki a wannan hukuma, da shi kansa gwamna na yanzu. To, Injiniya Kiru an tattauna da shi, ya faɗi irin ƙalubale da ake fuskanta a Kano, tunda a yanzu haka ma shi mai ba gwamna shawara ne akan harkar yadda za a wadata al'umma Kano da ruwa. Da haka shi ma an tattauna da shi a wannan rahoto na musamman. Da haka ina ganin zan koma ɗakin sa mana wato waɗannan rahotanni ƙarƙashin Khalifa Abubakar Ɗanladi Umar domin ya sako mana wannan tattaunawa da shi Injiniya Kiru. In ya so, in mun dawo sai mu ga shi kuma wani kallo zamewa wannan tattauna da aka yi da Injiniya Kiru game da ƙalubalen da ake fuskanta na samar da ruwa mai tsafta kuma wadatacce a birnin Kano.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Ba tare da ba ce suna na Injiniya Bello Muhammad Kiru. A tsohon kwamishina na Works, tsohon chairman na Civil Service Commission, tsohon managing director and chief executive na Reka shekara 11. Yanzu kuma ni ne mai ba gwamna shawara kan harkokin ruwa. Sannan kuma chairman na katta kwana wanda gwamna ya naɗa about 3 months ago. Muna aiki mu ga yadda za a dawo da harkokin ruwa a jihar Kano.
Na'am. To, a ran da kusan duk wanda ya san jihar Kano ya san batu na matsalar ruwa. Ka riƙe Reka har wurin shekara 11. Me yasa ake samun matsalar ruwa na sha da amfani a jihar Kano?
To, kamar yadda kowa ya sani ne cewa kowane yanayi yana zuwa ne. Wannan ya zo ya tafi, a sami ba a samu matsala ba, kuma a da abin da ake so a cin masa. Wannan ya zo a samu akasi, wannan ya zo a samu daidai. Kowanne wuri da ake ba da ruwa, matatan ruwa inda ake ɗaukar ruwa da menene, Challawa gaba ɗaya da muka je ko ina muka yi analysis. Challawa gaba ɗaya, Tamburawa muka je, Watari muka je, duk gidajen ruwan nan na ƙauye da muka je muka tace, muka tace, muka tace, muka yi rahotuna. Wanda akwai matsaloli da in ka gani sai kai mamaki. Akwai gidan ruwan ma da ba samsam baya aiki.
To, a halin da ake ciki yanzu, menene abin da ya sa ake fama da matsalar rashin ruwa a Kano?
Shine nake gaya maka, gidan ruwan ma da baya aiki samsam, gidan ruwa number 1 tun lokacin sarkin Kano Bayero na ta fara aiki, amma sam baya aiki, an haƙe pipe ɗin, an cire komai, baya aiki. Akwai maɗaukar ruwa number 6, Da take kawo ruwa Challawa, 50% ita ma ba ta aiki, an cire famfuna, an yage cable, cable baya aiki da dai sauransu. Atrocity da yake wanda you cannot imagine. Kaga wannan dole ya kawo matsala na rashin ruwa. Muka zauna muka shirya rahoton tuna. Na ɗaya, rahoton da yake za a yi wa abubuwa ƙanana ƙanana za a gyara su immediately a fara ɗaukar ruwa. Don Tamburawa sannan samsam ko ɗigo ba ta yi, Challawa ɗin kuma ɗan kaɗan take. Kace za a samu a yi abubuwan da yake immediately za a fara samun ruwa. That is report na farko. Na report na biyu, da za mu yi duk gidajen ruwa na a mai da su kamar yadda aka sa su, install capacity wanda ake cewa da Turanci, ko kuma design capacity, yadda yake inda aka sa su za a dawo da su su rinka ba da ruwa irin wancan. Duk abubuwan da ake buƙata, shi ma kayan aiki da aikin gaba ɗaya. Sannan muka ce duk da haka, duk an yi haka duk gaba ɗaya, ba za a samu isasshen ruwa ba, saboda an riga an bar shiri tun rani. Kamata yi ana ci gaba, shekara population na karuwa, industry na ƙaruwa, ana ƙara ruwan. To wannan sai ma ragewa ke. To saboda ko an yi duk gaba ɗaya ba za a faru more than 60%, 70%. Kaga akwai deficit kenan, akwai raguwa kenan. Shi kuma muka zayyana yadda za a yi a mai da shi ya samu isasshen ruwa da kuma plan har zuwa shekara 10 nan gaba. Duk muka yi rahoto guda uku muka bayar. Aka abin nan, aka abin nan.
To yanzu kenan an fara ɗabbaka waɗansu daga cikin shawarwarin da kuka bayar?
Shi ne nake gaya maka, za ka yi wannan abin nan ɗin, muka bayar da report, gashi gashi za a aiwatar da wannan abubuwa. To ka san yadda gwamnati take, turancin da yawa. Sai an mu muka yi, mun ba kwamishina ya je ya abun nan, an ba kafin gwamna ɗin ya gani zai ɗau lokaci. Kuma ga ba rashin ruwan ba jiran mutane zai yi ba, ana na ana ta abun nan, ana ta abun nan. To shine wannan report an bi shi a hankali a hankali, za a samu waraka insha Allah. Ba sannan akwai bashi da ake so a ɗauka. Tun lokacin wancan gwamnati aka yi shiga bashin nan na French, Africa French Consortium za su aka yi, za a ba mutane state guda biyar ne. To Kano tana daga ciki. Za a ba mu bashin wanda za a inganta ruwan sha a cikin municipal abunan rural urban areas, area cikin birni da kewaye, za a inganta ruwa a rinka samu. Na Yaro, na manta na Yaro din aka zo wannan, unfortunately dan lokacin ba bibi an kula da shi ba. Har lokacin yanzu aka zo shi ma babu, akwai matsala. Muka je muka yi, mu ba mu san wannan ba sai daga baya muka je muka bincika, aka ce muka sami su French kan abun nan din Abuja. Ka ce an yi abun nan, amma kuma su dama suna da condition ne. Muka ce me yasa ba ku zo kun abun nan? Muka ce ai su suna da condition, kuma bai su wannan condition ne aka ba da wannan bashi. Na farko akwai kuna da consultant wanda za su zayyana wannan abubuwan da sauransu da ku da za ku abun nan ɗinsu. To habba ga shi yanzu hayo ana, in kaka duba wasu state na ba haka ba ne, babu wannan abun nan ɗin. Muka kira consultant ɗin da me yasa kaza kaza, sai tika tikan Inyamurai. Sai to me yasa babu abun nan, me yasa ba ya kamata ku yi abun nan ba? To mu da yau mun
Injiniya Bello Muhammad Kiru, tsohon manajan daraktan kamfanin Reka na jihar Kano, tsohon kwamishinan ayyuka, sannan kuma tsohon shugaban hukumar ɗaukar ma'aikata, babban mai ruwa da tsaki a harkar samar da ruwan sha a Kano tsawon shekaru masu yawa. Kun ji irin yadda yake labartawa wakilin wannan gida kuma wakilin wannan tasha Muhammad Awal Suleiman, a wakilin wannan shiri na Ina Muka Dosa, game da irin ƙalubalen da ake fuskanta. Kuma a halin yanzu mai baiwa gwamna shawara ne shi akan yadda za a tabbatar an wadata Kano da ruwa wadatacce kuma tsaftatacce. Malam Hamisu Isa Sharifai, ka ji Dama Malam Bello Sani ya mana shimfiɗa. Dama takwaransa ne. Da haka kamar sun tattauna da shi kafin ya mana wannan shimfiɗa. Matatar ruwa ta tun lokacin Sarki Alhaji 1930 da wani abu, ga halin da ake ciki, an lalata ta, an yi zagon ƙasa a tattare da ita. Ita ce kuma ta ɗaya. Sannan maganar kowane irin kuɗi za a ware, to kaso 60 na mutanen Kano ba lallai ne samu ruwan da suke nema ba. To yaya ka kalli wannan tattauna da aka yi da Bello Kiru?
Ai wato kaga da ike da shekaru, maganganun fitowa suke kai tsaye.
Gaskiya da gaskiya, malam ya sai malam.
Gaskiya da gaskiya, malam ya sai malam. Wato yadda ya faɗa yanzu, rahoto kala uku suka rubuta gwamnati, kuma ya ce abin da yake damunsa yanzu turanci da ake
a aikin gwamnati.
A gefen gwamnati.
Kuma ruwan shan nan neman sa ake
ana neman ruwan, amma sun rubuta maganin abun, amma ana nan ana ta turanci.
Kuma su suka naɗa shi, suka ce ba su shawara.
To kuma gwamnati, bayan Allah suna ta wahala. To wato gaskiya, wato akwai matsala a yadda hukumomin suke magana, kamar yadda ita wannan mata ta ɗazu take magana fa. An yi musu alkawari da ilimi, da lafiya, da ruwan sha, ba ma zancen hanyoyi da sauran al'amura, amma ta ce ko ɗaya ba su gani ba.
da lafiya, da ruwan sha,
To ka duba fa, dukkanin aka kewaya, tunda ka yi nan wajen Gaida, ka biyo
daga Kumbotso ka tafi Nasarawa da Ungogo.
Kumbotso ka ko a Nasarawa da su Ungogo, kusan ka kewaye Kanan sosai, kuma ciki da waje, tunda mu mun yi zancen yadda cikin gari take a hargitse babu ruwa. To wato ba zance ne ma da za ka yi ka ce wai ko ba masana ba ne, saboda wannan mutumin ai encyclopedia ne na aikin
na harkar ruwa. Duk Kano ma yanzu ka iya cewa babu sa'ansa.
Shi kaɗai kundi ne.
Tunda sun Injiniya Magaji Abdullahi, Allah ya musu rasuwa, irin su ne suka rage.
To kuma ko Injiniya Magaji ai shi bai shi ba, tunda ko da yake shi ma Magaji ya riƙe MD din kuma sannan amma ya yi kwamishina ma ko permanent
secretary. Ya yi kwamishina, shi ya yi DG.
Ya yi DG ƙwarai da gaske. To amma dai kaga idan irin waɗannan za su zo su fito da shekarunsu da komai, su zo su baje abin nan akan faifai, amma a kasa yin wani abu akai, yana da wahala. To kamar yadda wanda muka yi magana nan da farko yake faɗa, ai kaga yanzu ya jaddada an sassace kayayyaki, an fancakalar da su, an ɓannatar, an sace, an siyar.
Kuma kana ganin wanda bai san kan harkar ba zai iya zuwa ya saci kayan
Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba.
Ba zai yiwu ba, kamar na wuta ne.
Kamar na wuta ne, ba wanda ya san inda abin yake Yau su da suka yi binne abin su suke zuwa su yi abin da suka ga dama.
sai dan gari akan ci gari. Na haka duk yunkurin gwamnati, kamar yadda aka faɗa, ba lallai ne a ci nasara abin da ake
nema. Baka ji abin da yake faɗa ba ma, waɗanda aka kawo a wani lokaci za su yi aikin duk tika-tikan inyamurai.
Ya yi consultants ne waɗannan.
To consultant
duk kuma harkar samar da abu akwai consultant.
Shine uban tafiya. Saboda haka kaga wato harkar tana da wayayi idan dai ba gwamna ne ya tsaya da kansa ba ya ga cewa lalle wannan harka an yi ta, to wallahi wannan turancin za a zauna ana yi, bayan Allah nan muna ta wahala, kuɗi kuma suna ta tafiya a wannan ramin da ba a san adadin zurfinsa ba.
To da yake lokacin namu ƙurarre ne, kuma yadda al'adar shirin take, mukan waiwayi masu sauraron mu, masu kallon mu, su ma su ba da gudunmawa. Muhammad Awal, na san kana da abun faɗa, amma dole mu haƙura mu saurari ko kuma mu ba masu sauraro da kallon mu dama su ma su ba da gudunmawa. Da haka sai a jaddada musu lambar da za su neme mu kai tsaye. Amma fa kar a ce ko ina ne babu ruwa. Ni gidana na Indabawa jiya ma da ruwan famfo ne wanka. Yau na sa akwai wurare tsilla-tsilla da ake samun ruwa a Kano.
To lambar da za a kira domin a ba da gudunmawa a cikin shirin ita ce 09122223000. To ga wani mai kira na farko.
To bismillah. Salamu alaikum.
Alaikum salam, Masa Rediyo.
Da Hausa muke magana.
To kai tsaye kuna tare da Awwal na sai da ɗan goro, ɗaya daga cikin 'yan amanar Muhasa.
Na sai da me gudunmuwa ka game da akwai ruwa a ɗan goro?
To gaskiya ni dai rabban da in ga ruwan famfo a ɗan goro ba gaskiya ina tunanin in ban manta ba an kai sama da shekara 5 gaskiya.
To da dama dama ma kenan.
Eh gaskiya, amma gaskiya akwai inda ka ganin makotanmu musamman ma Dosa, gaskiya su ba sa rasa ruwan sha.
Dosa.
Gaskiya akwai Akwai kalubalen rashin ruwan sha, musamman ma a wasu daga cikin unguwanni na birnin Kano. Kaga musamman ma wajejen unguwar Hotoro, kaga nan ma suna fama da matsanancin ruwan sha. Ga wajejen irin su Rimin Keɓen nan, su ma gaskiya waɗannan ɓangarorin suna fama da matsalar ruwan sha sosai.
To Awal na sai da mu tsaya a yankinka. A yankinka ya ta ina kuke samun ruwa, ko kuma ya kuke sayan jarkar ruwa?
To gaskiya ni dai a yanki na zan ce gaskiya ban san nawa ake siyan ruwan jarka ba.
Tunda har yanzu a shago kake kwana ko?
Akasari ni dai a unguwar da nake, mafi akasari zaka ga gidaje akwai rijiya, in babu ma rijiya zaka ga akan layi akwai burtsatse. To kaga gaskiya ni dai a unguwar Zan ce gaskiya musamman dai sabuwar unguwa ba mu da matsalar ruwan sha sosai, duba da rijiyoyi da muke da su da burtsatse.
Ta nan kuke samun ruwa? To mun gode Awal, saboda sauran jama'a bari a ba su dama su ma su shigo. Mun gode, Allah saka da alheri. Yawwa. Ina ganin sai mu sake waiwai wani wanda na san za su shigo. Yawwa.
22222 3000.
Yawwa, bismillah. Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Na'am, da wa muke tare?
Kuna magana daga Abdulrahman dan waje Rimin Keɓe.
Dan Wuduri mun keɓe. Muna jin ka.
To mu a gaskiya rabonmu da wani ruwan famfo a taƙaice ma mun kai shekara 10.
A Rimin Keɓe.
Kwarai da gaske.
To ta yaya kuke samun ruwan bukatu ne da kullum?
Rijiyar mu yanzu wanda muke amfani da su, burtsatse ya janye su.
To.
Saboda haka muna fatan cewar wannan tunatarwa da kuke wa gwamnati ta tuna da mu da Allah, mu ma ɓangaren muna da buƙatar ruwan nan sai matuƙar.
To Allah ya sa, mun gode. Mutumin Rimin Keɓe.
Allah ya taimaka.
Amin, amin. Na'am. Awal, a sake faɗan lambar.
09122223000.
To shirin Ina Muka Dosa na tashar Muhasa Talabijin mita 170 a manhajar Star Times da kuma rediyo mita 92.3 a zangon FM da Hausa muke magana. Shirin da ke tattauna muhimman batutuwa suka shafi gaban wannan ƙasa da jihar mu ta Kano da ma sassan duniya. Salamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa ke magana?
To, insha Allah, baba da abokin aiki, barkan ku da warhaka. Kai tsaye kuna tare da Shagon Nura Hassan Bature, garkuwa Antibi Abuja wa Loba Abu daga tuka yan amanar masa.
Loba Boy, a wani yanki kake, Tudun Wada ko?
A ni na yankin Nasarawa, unguwar Dakata.
To Dakata yaya ku? Ai na ji an ce saboda kamfanoni ruwa kamar ya balla pipe.
Ai gaskiya baba, ko ba ma haka ba, mu Dakata idan muka tabbatar da babu wuta muna haɗa kanmu gaba ɗaya kwamitin matasa. Mu samu duk wani burtsatse da muka sai na amfani da magudanar ruwa wanda yake amfani da inji. Mu samu mu zuba mai, mu tabbatar da kowa ya samu ruwa, saboda mu ba ma naɗe hannu mu ce gwamnati gwamnati ta yi mana, muna tashi ne abin da ya fi ƙarfin mu aika gwamnati.
Da haka dai ku da burtsatse kuka dogara wajen samun ruwa.
Yawwa, gaskiya mu dai da kafan mu muka tsaya. Dama masu samun kalubalen ruwa can tsallake mu na yankin Kwana Hudu, Tudun Murtala ta cika, amma mu gaskiya fa lillahi alhamdu sai dai mu ba wasu.
To mun gode Loba Boy da wannan gudunmuwa taka. Bari a ba waɗansu dama. Eh, Allah saka da alheri. Masha Allah. To kaji su gazancen ruwan gwamnati ko na water board babu su a ciki.
sun haƙura
Har ma gani suke su wani babban gudunmuwa suka bayar. Salamu alaikum.
Amma gani suke su wani babban gudunmuwa suka bayar.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Na'am.
Barka ku da yamma.
Barka ka dai, ka kama Muhasa rediyo da talabijin. Wa ke magana?
To alhamdulillah, ina sauraron ku yanzu nan kuma ina kallon ku a daidai wannan lokaci.
To ya sunanka?
Sunana Mustapha Muhammad.
Daga ina?
Ina magana daga nan Samegu.
To Samegu can kan hanyar Madobi. Kuwa kuna da ruwa?
Local government.
Ku kuna da ruwa?
Eh, gaskiya ruwa alhamdulillah wani lokacin yakan zo.
Aha.
Eh, da akwai lokacin da na dawo daga masallaci ina kalle-kalle sai na bugi famfo a gaba na ban gani ba.
To yana faɗuwa sai ruwa ya dinga bulbulowa daga cikin famfon.
Masha Allah, ka ko ba a tare an zama ɗaya ba kenan.
Nan take aka kira masu gyara suka zo suka mai da shi.
To alhamdulillah. To mun gode sosai.
Sai shawara da nake so zan ba wa Kwamitin ruwa din.
A lokaci ya ƙure. Lokaci ya ƙure, ya haƙuri. Sai wani shirin in ya samu.
To.
Ai haƙuri.
To alhamdulillah.
Mun gode, Allah saka da alheri. To madalla, mun gode.
Ko kuma ya rubuto shawara a rubuce.
Yawwa. To a tuni aka nuna mun, aka yi mun ishara da cewa shirin Ina Muka Dosa a lokacin da aka ɗeban mana ya riga ya ƙare, dole ne mu gintse shi a wannan gaba. A idan hali ya yi, a shirye-shiryen Ina Muka Dosa na nan gaba, akwai abubuwa da yawa da bamu gintse ba a cikin wannan shiri, a bamu gyatse ba kai zance, in ya so ma dawo mu sake baje su a faifai. A madadin Muhammad Awal Suleiman, a Hamisu Isa Sharifai, Malam Bello Sani Galadanci, abokan aiki wato tun daga ɓangaren rediyo da suka taimaka aka ji mu kai tsaye, wato irin su Fatima Muhammad Adam da su Hamisu Sharifai da su Khalifa Ɗanladi Abubakar Umar da sauran abokan aiki dai da suka yi zabarin cewa tabbatar da wannan shiri ya zo gare ku. A madadin shugaban wannan gida Muhammadu Baban Dede, wato OFR OCM, da kuma shugabar gidan Hajiya Aisha Sule da Hajiya Halima Djimrao da sauran majibinta wannan shiri da gabatar da wannan shiri, Abdulkarim Muhammad da Gambo Ahmed Mustapha, Halar Gwangwazo na jagoranci shirin a wannan yammaci, nake fatan a ci gaba da kasancewa da sauran shirye-shiryen Muhasa Rediyo da Talabijin, a kuma jira wani sabon shirin na Ina Muka Dosa.